Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan watan 25 cikin watan Oktoba, shekarar 2022. Yaya zai same ku? Yaya zai same ku? Inda aka ba mu karatu na daga Matthew Sura 24 aya 44 zuwa 51. Matthew Sura 24 aya 44 zuwa 51. Don haka kuma sai ku zauna a kan shiri, domin a lokacin da ba ku zata ba, Ɗan Mutum zai zo. Wane ne amintaccen bawan nan mai hikima da ubangidansa ya ba shi riƙon gidansa, ya riƙa ba su abinci a kan ƙari? Albarka ta tabbata ga bawan da in ubangidansa ya dawo zai samu yana yin haka. Hakika ina gaya muku, sai ya ɗora shi a kan dukkan mallakarsa. Amma in bawan nan mugu ne, ya kuma ce a ransa, "Ubangidana ya jinkirta zuwansa," sa'an nan ya soma dukan abokan bautarsa, yana ci yana sha tare da mashaya, ai ubangidan nan na wannan bawan zai zo a ranar da bai zata ba, a kuma lokacin da bai sa tsammani ba, ya farfasa masa jiki da bulala, ya ba shi rabonsa tare da munafukai. Nan za a yi kuka da cizon hakori. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga inda muka samu karatu, Matthew Sura 24 aya 44. Matthew Sura 24 aya 44. Don haka kuma sai ku zauna a kan shiri, domin a lokacin da ba kwa zata ba, Ɗan Mutum zai zo. Matthew Sura 24 aya 44. Matthew Sura 24 aya 44. Don haka kuma sai ku zauna kan shiri, domin a lokacin da ba kwa zata ba, Ɗan Mutum zai zo. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Yaya zai same ku? Idan Ɗan Mutum, wato Yesu Kiristi, ya zo, yaya zai same ku? Kaunataccen Ubangiji, ga ɗalibai da yawa suna fara shirye-shiryen jarabawa ne kawai bayan an liƙa jadawali na jarabawa, wato jadawali ita ce timetable a Turanci. Godiya ga Allah da suka san lokacin da jarabawar za ta gudana. Mu Kiristoci ba mu san lokacin da jarabawarmu za ta kasance ba, ba mu san lokacin da fyaucewa zai faru ba, ko lokacin da za a yi mana hukunci. Idan wannan jarabawar ta zo, wato na Kiristoci, ta yaya Allah zai sadu da ku? Wato duk sa'ilin da Yesu zai dawo, yaya zai same mu? Wane shiri muka yi? Zai sadu da ku a shirye? Abin a kula shine wannan jarabawa ba ita ce wacce za ku iya sake zama ba idan kun kasa. Wato idan aka faɗi wannan jarabawa, shikenan an faɗi warwas har abada kenan. Ba irin wanda jarabawan da mutum ya faɗi a ce a'a, zai dawo ya yi resitting a Turance, ya sake ɗaukawa, ko kuma carry over, ya ɗauka ya wuce gaba da ita ya sake yin ta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Idan muka dubi Ibraniyawa Sura 9 aya 27, Ibraniyawa Sura 9 aya 27 ya ce, "Kuma kamar yadda aka wajabta wa mutane su mutu sau ɗaya, amma bayan wannan sai hukunci." Wato kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine kowa zai fuskanci mutuwa, idan dai fyaucewa ba ta same mu ba, ko zuwar Yesu, kowa zai fuskanci mutuwa. Bayan mutuwan nan kuma ba wani abin da zai bi baya illa shiriya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunatattun Ubangiji, daga Matthew Sura 24 aya 45, Matthew Sura 24 aya 45 na karatunmu na yau, mun ga rukunin mutane da Allah ya aiko su ciyar da ‘ya'yansa da naman kalmarsa a kan ƙari. Wato duk kowane lokaci Ubangiji ya riga ya shirya mutane musamman domin su ciyar da mutane da kalmarsa. Shin kuna wa'azin gaskiyar kalmar Allah ga waɗanda aka aiko ku gare su? Kaunatattun Ubangiji, idan muna matsayin iyaye, to ashe muna da ‘ya'ya da iyali a gidaje da ya kamata mu ciyar da su da kalmar Ubangiji.
A masana'antar mu fa, inda muke aiki, babu makwabta da za mu ciyar da su ta wurin zumunta na wurin aiki? To a gidaje fa, cikin ‘yan uwa, tarayyar zuriya da kabila, shin muna ɗaukan lokaci domin mu ciyar da su da kalmar Allah? Ashe akwai zarafi domin yin haka. Idan kun kasance masu yi, wato kuna ciyar da jama'a da kalmar Allah, to sa'ad da lokacin jarabawarsu ya yi, za a kira ku masu albarka kuma za ku yi mulki tare da Kristi bisa duka. Duk da haka, idan ba a koya musu kalmarsa ta gaskiya wadda ke da tushe cikin tsarkakewa da baptisma da kuma Ruhu Mai Tsarki da kuma zuwa na Kristi na biyu. To idan ba mu haka ba, wannan Littafi Mai Tsarki ya kira irin waɗannan da ba sa yin haka miyagun mutane. Bari Ubangiji Allah ya cece mu daga zama miyagu ko mugayen mutane, mu zamanto mu masu shelar kalmarsa ne, masu kaunarsa. Amin. Kada ku tsaida shawarar fara juyayya da mutane, musamman ‘yan uwa masu hidima na Allah, domin kawai ana jinkirin jarabawa, wato da yake dawowar Yesu Kristi har yanzu bata kasance ba, waɗansu suna ga kaman kawai labari ne, taɗi ne, babu wani zuwan Yesu na biyu, don haka har ma suna jayayya da masu hidiman Ubangiji. Ana mana gargaɗi cewa kada mu faɗa cikin irin waɗannan mutane, musamman wanda suke jayayya da masu hidiman Ubangiji. Kada ku fara zagi da suka a fili domin ba ku yarda da ra'ayinsu ba, ko da yake Allah ne ya aiko su su yi wa mutane wa'azin kalmar Allah kamar ku. Kada ku fara cuɗanya da masu zunubi, ku haɗa kai da su cikin zunubansu. Wanda ya aiko ku, wato Ubangiji Yesu Kristi da kansa zai zo a lokacin da ba ku yi tsammanin ba. Kaunataccen Ubangiji, gargaɗi a nan shine dukkan masu bi mu ma mu mai da hankali, domin kada jinkirin dawowan Yesu Kristi ya sa mu mu je mu faɗa muna sha'awar zunubi kuma muna faɗa cikinta, muna yin ta tare da masu zunubi. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a gaugauta tuba, domin idan ya same ku ba kwa yin aikinsa kamar yadda ya kamata ba, to Littafi Mai Tsarki ya ce zai raba ku, wato zai ware tumaki da awaki, zai ware su. Tumaki za su koma hannun dama, awaki su koma hannun hagu. A aika ku wuri guda, wuri guda da marasa bangaskiya, wato awaki su akuya su ne waɗanda ba su da bangaskiya, wanda ba su yi aikin Ubangiji kamar da ya kamata ba, to waɗannan za a ware su, kuma inda za a yi kuka da cizon hakori, nan gurin ne za a kai waɗannan. Bari Ubangiji Allah ya cece mu daga irin wannan gurbin a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga nazari da ta ce lokacin da Yesu ya dawo, ta yaya zai saɗu da ku kuna aikinsa? Zai samu kuna aikinsa da ƙwazo, ko aikinsa da rikici, ko aikinsa domin abin da za a samu a sa a ciki, ko aikinsa domin ganin ido, ko kuma za a yi aikinsa ne domin an kaunace shi bisa ga ƙaunar da ya nuna mana. Bari Ubangiji Allah ya sa mu yi aikin Ubangiji cikin ƙauna da ƙwazo a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar nazari: lokacin da Yesu zai dawo, ta yaya zai sadu da ku kuna aikinsa? Bari Ubangiji Allah ya sa ya same mu cikin ƙauna da ƙwazo muna aikinsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Markus Sura 14 da kuma 15. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Markus Sura 14 da kuma 15.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
When I dey cry, yeah, you make me laugh, oh, Papa. You better my life, butter my bread, sugar my tea, yeah. When I dey cry, yeah, you make me laugh. That's why I say,
Ba shakka ya Ubangiji, kai zan bauta na aiki.